Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy S. Far ta wallafa. Sai a kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 47. Kai ma ka yi haƙuri ka yafe mana domin duk kuskuren namu ne, mun daɗe da gano hakan, amma ganin yadda Allah ya azurta ka ya sa muka kasa fuskantar ka da gudun kada ka yi tsammanin ko dukiyarka ta sa maka karaya akan abin da ya faru. Amma maganar gaskiya mun ji zafi matuƙa da ka kasa tunkarar mu lokacin da auren yaranmu ya zo. Ka nuna ba mu da wata daraja da za ka turo su su gaishe mu, balle har ma mu sa ran za su zo neman auren 'ya'yanmu a wajenmu. Ya na yi kuskure, a yafe mun, na tuba. Sakin sai tare da riƙon hannunsa suka dawo gaban babban yayansu Alhaji Kabir. Dadi ya sake ba su haƙuri, shi ma dai nan ya yi musu faɗa sosai akan abin da ya musu na batun auren, ya kuma ce sun yafe masa, amma su ba za su je ɗaukan auren ba, sai dai suna yi masa addu'a Allah ya zaunar da su lafiya. Da ƙyar da suɗin goshi Dadi ya sake shawo kan Alhaji Kabir ya amince akan za su tafi, kuma a matsayin waliyan amaren, wato 'ya'yansu. Nan dai suka yi ta biya magana, daga ƙarshe suka yafi juna tare da rungumar junansu cikin so da ƙauna. Muzammil ko da suke kira Baba Ƙarami har lokacin yana can gefe. Shi sarkin zuciya sai cika yake yana batse, ana ganin hakan ya sa shi kallon su da gefen ijiya tare da yin kwafa ya juyar da kansa gefe. Murmushi Dadi ya haɗe da cewa, ai ka yi sake da ka bari na zuwa matsayin yayanka. Baba Ƙarami, in ma za ka zo mu yafi juna to ka zo. Don duk takaicinka da kumburin fuskarka sai dai ka haɗiye zuciya. ‘Yan uwana ne dai sun riga da sun yafe min, kuma ina mai alfahari da hakan. Kai kuma tunda ka ce ni ba ɗan uwanka ba ne, to ka jira isowar yayarka Hajiya Hafsatu, zan sa ta ɗaga mun kai in zane ka, ko kuma ita ta zane ka, kuma a gaban 'ya'yanka gaba ɗaya. Gaba ɗaya su Alhaji Bukar da Alhaji Kabiru suka sa dariya. Tasowa ya haɗi da duka a gaban Dadi ya ce, ka yi haƙuri yaya, na ya kuskure bisa kausasa lamari na da ɗaga murya ta gare ka. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Rungume sa Dadi ya haɗe da cewa, ba komai, kai ma ka yi haƙuri. Matsoraci kawai, daga kiran suna antin taka har ka karaya. Dadi ya faɗa cikin sigar tsokana. Dariya suka sake yi, Muzammil na faɗin, wo ba dole ba, ai anti boss ce, ko in ce wuta, san ba ta son raini ko rashin gaskiya rayuwarta. Ina fannin lokacin hatta Hajjan buɗe mawuta take yi idan aka yi ba daidai ba, balle ni. Ai ƙaramin aikin ta ne idan ta ci abin da ya faru ta min fiye da abin da ya fi duka. Allah dai ya sa ta rage faɗan nan nata. Nan dai suka ci gaba da firarsu ta yaushe gamo. Bayan Dadi ya yi musu bayanin an jima nan zai kawo amaren za su yi bridal shower tare da faɗa musu yadda sauran shagulgulan bikin za su kasance har zuwa ranar ɗaurin auren. Sun ji daɗi sosai, wanda nan take Alhaji Kabiru ya yi waya aka kawo masa kaji ƙwaya 100 da drinks katan 30 da gorunan ruwa su ma katan 20. Sannan suka shiga cikin gidan suka sanarwa matansu halin da ake ciki. Nan take aka hau shirye-shirye, masu murna na yi, masu baƙin ciki na yi. Dole dai ana kawo kajin duk suka taru aka hau gyarawa, sannan aka soye tare da zuzzubawa inda ya dace. Aka kai can part ɗin Dadi, wanda tuni decorators sun gama ƙayata wajen haɗe da sakin sautin da zai nuna mutanen anguwa cewa yau ana bidiri, ana babbar hidima a gidan. Sai misalin ƙarfe 2 Dadi da Yaya Mahmud suka bar unguwar. Bayan Dadi ya sake gabatar musu da Mahmud da gaba ɗaya suka yi mamakin girmansa da ya canza, sannan suka wuce don shiryawa. Ya Mahmud na kallon Dadi yadda fuskarsa sai farin ciki yake, ya ce, Dadi, na ga farin ciki ya linku. Ai dole mai son wannan farin cikin silar 'yan uwana ne da suka karɓe ni hannu biyu muka yafi juna. Murmushi ya sannan ya ce, amma Dadi, Baba Ƙarami gaba ɗaya ashe da shi ɗan uwana Da shi ɗan uwana da Bili ke kama. Da shi ƴar uwana da Bili ke kama. Kaga idanunsa kuwa? Ya ƙarasa magana yana dariya. Dariya shi ma Daddy ya sannan ya ce, "Ka ji da shi idan ya ji ka, ai tsohonka ne." Suna isa cikin gida, ya Mahmud ya wuce part ɗinsa yana jin sa cike da farin ciki mara misaltuwa. Haka Daddy shi ma a yanda yake jin sa yau, sai ya kasa bambance shin wani farin ciki ne ya lulluɓe masa zuciya, na auren 'ya'yansa ko na shiryawarsa da 'yan uwansa. Wayarsa ya ciro ya kira Basma, bugu ɗaya ta ɗauka haɗe da cewa, "Dabar mu, barka da rana. Yau Basma, kina lafiya dai ko?" "Lafiya ƙalau Daddy, ga mu nan muna shirye-shirye." In jin Daddy, ka samu ganin su Baba Muzammil ɗin ne? Murmushi Daddy ya haɗe da cewa, "Sosai Basma, kuma komai ya wuce, yau kuma za ku gan ku cikin 'yan uwanku. Fata na yanzu shine a kammala taron lafiya." "Insha Allah za a yi komai yadda ya kamata Daddy, ka ci gaba da yin addu'a kawai." "Shikenan, ina ƙannan naki, sun shirya kuwa? Don na ga saura minti 20, kuma yanzu na gama waya, ga motocin da za su ɗauke ku nan a kan hanya. So babu buƙatar a jira wani, ki tabbatar komai an kintsa." Kallon su Batul da ke zaune, ƙwararriyar mai kwalliyar da aka ɗauko masu da ke Hestos na tsantsara musu make-up ita da yaranta, ta yi murmushi saboda yadda ta ga cikar kyawun 'yan uwan nata ya fito, sannan ta ce, "Eh Daddy, sun shirya, kaɗan kawai ya rage a ƙarasa musu kwalliya." "To shikenan, by 3 o'clock kowa ya zama cikin shiri, za a fara kwasar mutane a kai su. Amma ke da 'yan uwanki ku jira har in fito." Tsayawa faɗar irin kyawun da amaren suka yi ɓata lokaci ne, don duk inda kyawun su ya ɓuya yau sai da ya fito. Hindu ta ƙwalƙwalo musu shi, babu yanda bata yi da Basma akan ta zo a yi mata makeup ɗin ba ita ma, amma fir ta ƙiya, ta ce ba ta so. Da ƙyar su Bilu suka shawo kanta aka yi mata light makeup. Ai kuwa da yake gwanar mai kwalliyar ce kuma sai ta haɗu da kyakkyawar fuska. Nan take ita ma Basma kyawun ta ya fito. Idan ka ganta zaka ɗauka tana cikin amaren ne. Dogayen riguna masu ɗan karen kyau dark peach color suka saka. Suna ji har ƙasa rigunan sun yi kyau, har sun sai black net da aka yi musu. Wani naɗin head da ya fidda shape ɗin flower a gefe ya ɗan buɗe kaɗan ya sha stone peach color. Su ma sai shining da ƙyalƙyalin sabunta suke yi. Black shoes ne half cover masu ɗan tsini kaɗan a kafafuwansu. Sai wata ƴar ƙaramar jaka baƙa mai shape ɗin heart a hannunsu, ita ma sai ƙyalli take yi. Black chain ɗin wuya da hannuwa 'yan sirara ne a jikinsu. Sai kunna sarƙar da ke kunnuwansu su ma 'yan ƙanana, tare da wani dogon ƙyalle black shi ma ɗan siriri da aka zubo masu daga kan kafaɗunsu na dama, sun yi round jikinsu zuwa ƙarƙashin hannayensu na hagu. An rubuta "Bride to be" a jikin rubutun, an yi sa da peach color. Kai, iya kyau sun yi shi. Abin sai wanda ya gani. Ita ma Basma wani haɗaɗɗen black lace ne ta sa mai kyau. Fulawoyin da ke jikinsa kalar baby pink. Ɗinkin riga da skirt da suka bi shape ɗin jikinta suka zauna sosai. Ta kyau kamar ba ita ba, abinka da farar fata sai ya sake haskaka ta. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa kyakkyawa ce ta ƙin ƙari, domin ciwon da take ciki ya sa ta ɗan ƙara ramewa kaɗan. "Masha Allah," ya Mahmud ya furta lokacin da suka fito, hannunsa sarƙe da na juna. Fuskar ta ɗauke da murmushi. Su kuma su Batul, Anush ce kawai ƙasa da ta su amare. Suna koma suna kawo wa harabar gate ɗin cikin gidan inda aka yi fakin motoci, sai ga wata haɗaɗɗiyar mota baƙa ƙirar Benz ta yi fakin a gabansu. Dr. Ahmad ne ya fito daga ciki, shi da yaya Mahmud Pilot, wanda tuni amaren sun sanya su zamowa abokai. Baki a buɗe suke kallon su haɗe da buɗe masu gambun mota na baya. Daddy da ke can cikin mota shi ma ya ƙura 'ya'yan nasa idanu saboda yadda suka yi kyau, a ransa yana jin ina ma a ce dukansu uku ne za su yi aure. "Alhamdulillah," ya faɗa da sauri don kada ya zamo cikin bayi masu butulcewa Allah. Yana ganin yadda Dr. Ahmad ke rawar jikin buɗewar 'ya'yan nasa mota. Ya murmushi tare da kau da kansa gefe. Matsowa ya Mahmud ya yi tare da kallon su ya ce, "I'm sorry guys, ai ku da amaren naku sai dai ku jira ko nan da jibi ne. Amma wannan aikin ba naku ba ne, na babban yaya ne. Ko kun manta da na faɗa maku Daddy zai kai su?" Cike da jin kunya suka rufe gambunan motar suna dariya tare da nufa wajen, kowanne ya gefe tasa yana neman ya raɗa mata irin kyan da ya ga ta yi. Gyaran murya ya Mahmud ya yi suka ɗaga kansu a tare ya ce, Daddy na kallon ku don yana cikin motar can, ya nuna musu wata sabuwar motar da ke can gefe ajiye, wacce kana gani ka san sabuwa ce. Nan kunya ta rufe su tare da ƙoƙarin baro wajen ya ce, "No, ku ɗan tsaya na ɗauke ku hoto don kun masifar yin kyau." Basma na jin haka ta juya da nufin baro wajen. Da sauri kowaccensu ta riƙe hannunta da yake ita ce a tsakiyarsu. "Me haka sister, ku cika ni, ba kwa ganin foto za a yi maku da angwayenku?" Suna wannan rigima ne ya ɗauke su hoto su uku kaɗai, sannan ya musu wani gaba ɗayansu su huɗun. Basma na a tsakiya, hon ɗin da Daddy ya yi masa ya sa shi cewa, "Basma, ku mu je, ga Daddy can yana jira. Tuntuni an riga da an kai kowa wajen, ku kaɗai ake jira." A hankali suke takawa har suka isa wajen motar. Ya Mahmud da kansa ya buɗe musu motar suka shiga tare da Basma. Sannan ya zagaya gefen direba ya shiga tare da tada motar, ya bi bayan motar su da Ahmad da suka fice da motar su yanzu zuwa can family house ɗin. Suna isa suka samu har su Mahmud Phillips sun isa gidan, suna jingine jikin motar su suna jiran isowar su. Yanayin parking suna yin har Daddy zai fita ya juyo ya haɗe da cewa, "Ka shigo da su part ɗinsu Yaya Bukar a can babban falon kafin ku ƙarasa can wajen bikin." Yana fita ya kalli su Mahmud Phillips ya ce, "My son, ku shigo tare da su ku gaisa da yayuna." Sannan ya wuce cikin farar shaddarsa da har wani maiƙo-maiƙo take, ɗinkin kaftani. Yana wucewa suka ƙarasa gaban mota tare da buɗe musu gambunan motar suka fito. Murmushi ya Mahmud ya yi yana girgiza kai haɗe da nuna Mahmud Filan da key ɗin mota ya ce, "Kai ko wallahi ka shiga uku, shikenan ka lalata duk sai faman biye maka yake yi da wannan rawan kan naka. Dubi yadda ka saba Allah koma kamar wani sarkin buɗar mota wa ƙanƙanuwar yarinya, wai anya kai kan ba za ka zauce ba?" Daga kafaɗa ya haɗe da cewa, "Whatever she is our bride to be, malam ka zo ka mana kane kane ka hana mu rawar gaban hantsi. Mu da matan mu ka je mana, kai ma amaryarka na can tana jiran ka." Shi dai Dr. Ahmad bai ce komai ba sai faman murmushi yake yi haɗi da kaikaita idanunsa ya raɗa Batul a kunne. "Mahajar, kin yi kyau sosai. Ba na tantama akan cewa ke ɗaya daga cikin mata na ne na hura ain. Allah ya sa kamun da ita a duniya. Alhamdulillah, bikin yau babu maza a wajen in ba masu kiɗan nan ba da masu hotuna da bidiyo team. Ba don hakan ba da sace ki zan yi. Da ni har ke ba za mu zauna ba don kada a kalle mun ke." Murmushi Batul ta yi ba tare da ta tanka masa ba, ta fara takuwa a hankali, shi kuma ya take masa baya. Yayin da Mahmud da Basma suka shiga gaba, su kuma suka bi bayan su, kowannensu tare da matarsa gefe. Suna shiga falon gaba ɗayansu suka zube ƙasa don miƙa gaisuwarsu ga su Baba Kabiru da Bukar da kuma Baba Ƙarami, wanda sun gaishe su sun amsa. Daddy ya nuna Basma ya ce, "Ya wannan ita ce ‘'yata ta biyu da ke bin Mahmud, da ta zaɓi ta yi karatu ne kafin aure. Wannan kuma ita ce ke bi mata, sunanta Batul," tare da nuna ta. Sannan ya ci gaba da cewa, "Ita kuma wannan ita ce Bilkisu, ‘'yar wajen Hajiya Aisha, wacce ita ke bi wa Batul. Kusan ma in ce tagwaye ne don sati 3 kacal ne a tsakaninsu." Nuna Mahmud Bilal ya ce, "Shi wannan kun riga da kun san sa tun da ɗanku ne, ɗan wajen Hajiya Hafsatu. Tunda yana biyo wajen ku in ya zo, shi ne mijin Bilkisu insha Allahu. Sai wannan shi ma ɗayan surukin ku ne, wato Dr. Ahmad Bashar Mai Fulawa, mijin Batul." Sannan ya kalle su haɗe da cewa, "Dr. Ahmad, na san kai ne zaka fi buƙatar sanin waɗannan ko su waye da matsayinsu a gare ni. To su ‘'yan uwana ne kuma iyayen matar da zaka aura na duniya da lahira. Duk abin da zai taso ta ɓangaren ta ko kai to kai tsaye ka zo wajen su don bata da waɗanda suka fi su a duniya, ka ji ko? Wannan shine babban yaya na Alhaji Kabiru, sai wannan da ke bi masa Alhaji Bukar, tare da ƙaramin ƙanin mu Baba Ƙarami, wato Muzammil," ya faɗa tare da jasa jikinsa. Nan dai suka yi ta sanya musu albarka tare da tabbatuwar aminci da salama a cikin rayuwar aurensu. Kallon Basma ya Bukar ya haɗe da cewa, "Ita wannan kenan babban yaya za ta gado da son boko, saboda shi kaɗai ya karatun boko mai zurfi a cikinsu, don har masters sai da ya yi." Sannan ya dubi Billy haɗe da yin dariya ce, "Wannan kuma gaba ɗaya ita da mijin nata tamkar Baba Ƙarami ya yi kaki." Dariya Alhaji Kabiru ya yi haɗe da cewa, "To a ba laifi tun da mahaifinsu ne. Kai Bukar, kai dai Alhaji Bashar ya yi wa wayo, baka da magaji a wurinsa." Gaba ɗaya suka sa dariya. Sannan Baba Ƙarami ya shiga cikin gida ya kira iyalansu maza da mata, manya da ƙanana, tare da iyayensu, suka gabatar musu da kawunansu a matsayin 'yan uwan juna. Sannan suka sallami su Basma, don dama taron bikin na zallar mata ne. Kai tsaye part ɗin da sauti ke tashi wata 'yar wajen Alhaji Bukar mai suna Zainab da ba za ta wuce sa'an su Bili ba Ta yi musu iso zuwa compound ɗin da aka gyara cikin gidan da sauti ke faman fitowa daga wajen, tana faɗin, "Welcome to the family, 'yan uwana." Gaba ɗayansu suka amsa da "Thank you, sister." Suna murmushi suka shiga. DJ ya saki sautin waƙar bikinsu da Umar M. Sharif ya yi masu. Cikin bin takun sautin kiɗan suka isa wajen, wanda Batul na juyar da kanta gefe ta hango Mima a daidai ƙofar shiga wajen. Cikin jin haushi ta ɓalla mata harara kamar tana kallon ta, sannan ta ja Zainab cikin kunne ta raɗa mata, "'Yar uwata, dan Allah kin ga waccan da ke jikin mota, ki je ki tsare mun ita, kada ki bari ko kaɗan ta fita daga wajen nan, please, kin ji?" Ta ƙarasa maganar daidai lokacin da suka zauna kan kujerar da aka tanadar musu kamar za ta yi kuka. Murmushi Zainab ta yi tare da cewa, "Kai Batul, to wace ce ita? Haka ba ku kuka gayyace ta ba? Please Zee, ki je dan Allah." Dama tuni DJ isowar su kaɗai yake jira. Shi da MC suka fara gabatar da abubuwan da ya kamata su yi. Babu ƙaƙƙaftawa, tun da nake ban taɓa ganin an yi bridal shower irin na waɗannan amaren ba. Buki ne aka yi na jin daɗi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Daga ƙarshe DJ ya buƙaci amaren da su fito su ɗan tattaka don nuna murnarsu a wannan ranar da ta zamo ta farko a cikin ranakun tarihin da ba za su taɓa manta da shi ba. Da farko ƙin tashi suka yi, sai da Basma ta riƙo hannunsu suka shiga filin wajen tare sannan suka yarda. Ihu wajen ya ɗauka tare da tafi daidai lokacin da ya Mahmud ya shigo waje yana yi musu liƙi da 'yan dubu-dubu. Haka ita ma Basma ta dinga miƙa musu 'yan ɗan 500-500 tana dariyar ƙarfin hali don ta manta bata sha maganinta na rana ba. Ciwon na mata barazana, amma sosai ta saki jiki tare da cije yanayin da take jin ta ciki. Aka yi ta gudanar da shagali cikin farin cikin. Ganin angwaye na shigowa ya sa DJ ya canza sautin waƙar sa, wanda nan take suna isuwa su ma suka ɓalle rafar 'yan 500-500 suna yi musu kari. Idon sa Mahmud Filan ne suka sauka akan Basma daidai lokacin da ta koma can gefe haɗe da cije baki. Ta duƙe ƙasa, wanda hakan ya bashi cewa akwai halin da take ciki. Wajen ta ya nufa ta can gefe, da ya hango ta shiga yana zuwa ya ce, "Sister, lafiya?" Da ƙarfi ta ɗauko kanta jin yadda sautin murya sai da ke kunnuwanta da zuciyarta. Ƙarfin hali ta haɗi da cirewa ta ce, "Ba komai, yaya," sannan ta raɓa ta gefensa ta bar wajen. Tanɗe-tanɗe aka fara yi da lashe-lashe, wanda a can na hango maku Anti Farida an ci ado tare da makeup, fuska ta ɗauke da glass ta wani matsewa. Tana yatsuna fuska saboda ita ce jagorancin tafiyar 'yan Rani Online Neighbors, kasancewarsu manyan mata masu ji da kansu. Haka aka ci gaba da gudanar da shagulgulan bikin har bayan sallar magariba, har ana batun yin sallar isha'i, sa'an na taro ya watse. Kasancewar Daddy ya daɗe da komawarsa gida, shi kuma ya Mahmud ya nufi wajen bridal shower ɗin amaryarsa wato Farha tare da rakiyar su Mahmud Filan da Dr. Ahmad. Ya sa ana kammala taro Alhaji Bukar ya fiddo motar sai ya ɗauki amaren da Basma ya kai su har gida da kansa. Bayan an tabbatar da an kwashe duk mutanen da suka samu halartar wajen bikin, su kuma DJs dama tuni an sallame su bayan an kashe su da kayan biki da lashe-lashe. Kuma Daddy ya ce duka kuɗin liƙin da aka zuba su ɗauka duka an bar musu. Suna wucewa sai ga Daddy ya dawo tare da masu gyaran gidan. Abinka da mai arziki, nan take ya ce iyalan Alhaji Bukar da na Alhaji Kabiru su koma part ɗinsa. Tunda daman ɗakunan mace biyu ne, shi kuma Baba ƙarami dama matarsa ba ta nan, tana garinsu ta tafiya. Sai ta kwana biyu, wanda tuni ya kira ta ya jaddada mata cewa ta tabbatar jibi ranar Juma'a ta dawo saboda bikin 'ya'yan ɗan uwansa da ake yi. Don haka sai Daddy ya ce ita a kwashe kayanta a mayar babban falo kafin a gama musu gyara bisa yardar mijin nata. Nan take aka ɓaɓɓalle silin cikin dare, aka sa na zamani, sannan aka hau sanya tiles. Sai Daddy ya tabbatar ya ajiye komai da masu aiki za su buƙata kafin safe. Lokacin har ƙarfe 1 na dare ya wuce, sannan ya sallama da 'yan uwansa da sai faman godiya da sanya masa albarka suke yi. Har sun kosa mota zai tafi sai ya kalli Alhaji Kabiru ya ce, "Ya ko za ka bani ‘ya'yana Zainab da Amina ƙanwarta su je su taya ‘yan uwansu shirye-shirye, tunda dama Basma abin ya mata yawa, gashi bata da cikakkiyar lafiya?" "Why not, ɗan uwa Bukar, shiga ka kirawo su. Allah dai ya sa ba su yi bacci ba," Alhaji Kabir ya faɗa yana kallon ɗan uwan nasa. Aiko yana shiga ta da Zainab zaune ta sa iyayen nata a gaba tana ba su labarin yadda bikin ya ƙayatar da kuma diramar da suka yi da Batul akan ta ce ta je ta tsare mata Mima kada ta fita, sai gashi ta mata ƙasa ko sama tana ta yi mata mota da jinini akan tana ta yi mata jinini akan haka. Suna ta dariya, kallon ta ya haɗe da cewa, To su da bakin abun magana.
Ki taso, baffanki zai wuce da ku can gidansu saboda ku taya 'yan uwanku shirye-shirye. Ki tado da Amina tare za ku je. Tura baki Zainab ta haɗi da miƙa tana bubbuga ƙafa. Baba, gaskiya ba zan je da ita ba, ba fa sa'a mu bace, kawai mu je ta yi ta yi mana rashin kunya. Ikon Allah, to yanzu ya kike so a yi tun da baffan ku ya ce ku je ku biyun? Ni dai baba, tun da ta bacci a ƙyale ta don Allah, ai gobe zan dawo. Har zai koma cewa wani abu matar Alhaji Kabir wacce yake kira da yaya ta ce, "Haba Alhaji, in zai yiwu a ƙyale ta ita tun da bacci take yi, kuma ka riga da ka san in dai aka ce maka Zainab da Amina ne ba sa jituwa waje ɗaya, tanka Nabi da Kafitu suke. Ka san mabiya da mabiyi yanda suke kullum cikin faɗa, kasancewa akwai girmama a tsakaninsa da ita." Kai sai ya girgiza kai yana kallon mahaifiyarsu da ke zaune a gefen ta ba tare da ta ce komai ba. Ya ce, "Allah ya shirya yaya, ai duk laifin wannan ne da ta saka musu idanuwa. Je ki sanya hijab ɗinki, yana jiran ki, dare na ƙara yi." Yana gama faɗan hakan ya wuce fuskar sa ɗauke da ɗan ɓacin rai. Bayan kamar minti 5 sai ga ta ta fito sanye da hijab ɗinta, ta sa kalar jakarta da ta jefa kayanta kala ɗaya da 'yan kayan kwalliyarta da brush ɗinta a ciki. Sai da safe suka yi sannan Daddy ya tada motar suka bar unguwar. Part ɗin Ummi ya nufa da ita saboda ranar ita ke da kirki, kuma ko ba don haka ba ita ce uwar gidan, shi yasa ya kai ta can. Lokacin Basma da Batul suna su ma duk suna can part ɗin wajen Bili suna ciccire kayan da za su je dinner da su. Sosai suka ji daɗin ganin ta, in banda Batul da ta galla mata harara tana faɗin, "Wallahi ɗazun kin ba haushi sosai sister. Wai ki da nace ki tsare min yarinyar nan kika bar ta ta ɓace maki. Sai da na hango miki mace na faman leƙe min fuskar miji tana nuno sa da yatsa. Ita da wata da alama ma wani mugun target take son haɗa mun, don ranar na taɓa mata tsiya a kansa ga waya. Kai Batul, yanzu wannan jininin ba zai ƙare ba haka. Wallahi in dai magaji kawai in dai ya rayu kawai ki haƙuri. Wannan ɗan banzan kishin naki haka har ina?" Zainab ta faɗa haɗe da cillar da jakar hannunta bisan gado. Dariya suka sa gaba ɗayansu har Batul. "Yo ina zan yarda, Allah yana ba zan yarda da ke ba in dai akan dakta na ne." Dariya suka sake sakawa tare da ci gaba da firarsu ta 'yan uwantaka. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.